Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za ka ji wasu al'amura da suke wakana a ƙasar Jamhuriyar Nijar masu mahimmanci, wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurara ka ji al'amuran da suke faruwa. Shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, a kodayaushe fatansa shi ne ya ga cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ci gaba. Haka zalika ƙasar Jamhuriyar Nijar ta zamto abin kwatance ga wasu ƙasashen. Hakan ne yasa a halin yanzu mutane da yawa suke ta maganganu dangane da irin mulkin Abdurrahman Tchiani, kuma dangane da irin ci gaban da yake kawo ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A halin yanzu mutane da yawa suna yaba masa bisa irin namijin ƙoƙarin da yake wajen ganin cewa ya inganta tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar, kuma ya kawo tattalin arziki a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka kuma talakawa da yawa suna murna da irin rage farashin kayayyaki da yake a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna mana, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Bari mu soma da labaranmu a jihar Diffa, inda tawagar ta musamman take ton kasa wato FSSP da ke ƙarshen jagorancin mataimakin shugaban gidauniyar FSSP Kobra Amadu ta isa a jihar Diffa domin ganawa da magabata na bariki da ma na gargajiya ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Diffa, Janar Brigadier Ibrahima Bagdoma. Wannan tawagar ta FSSP ta je ne domin ta yi musu bayani dalla-dalla kan inda aka kwana dangance da ci gaba da karɓar gudunmuwa da suke yi daga hannun 'yan ƙasa da kuma yadda suke saka wa'annan kuɗaɗe a fannin ci gaban ƙasa. Abokan aikin mu na jihar Diffa, musamman ma Abdulrahman Bukari, na daga cikin waɗanda aka yi wannan raskwanar tare da su, ya aiko mana da ƙarin bayani.
A matakin farko na wannan zagaye a nan cikin jihar Diffa, tawagar nan ta asusun ceton ƙasa da ake kira Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie da ke a ƙarƙashin jagorancin Bara Amadu ta sadu da magabata na jihar Diffa, sarakunan gargajiya, shugabannin ma'aikatan bariki, wakilan ƙungiyoyi daban-daban. Wannan kuma domin fayyace musu kuɗaɗen da 'yan Nijar suka zuba a cikin wannan asusu tun da aka kafa shi zuwa ranar 4 ga watan Abril na shekarar 2025, da kuma kawo ƙarin haske akan irin ayyukan da aka zartas da waɗannan kuɗaɗe, inda jihar Diffa tuni kuma ta ci gajiyar waɗannan kuɗaɗe akan ayyukan samo da wadatar cimaka da ake kira Programme de Développement de la Grande Irrigation, kasuwancin kifi, da kuma zartas da projen nan da ake kira ilimi da nasiha. Domin kuma gani da ido, wannan tawagar ta kasance a nan gandarin CDA.
Sun yi diga da ta kare ƙasa, ta kare jihar Diffa, kuma ta kare gonakai da ake shuka Alkama da shinkafa. Kuma mun ga mutane suna aiki, don akwai masu aiki biskan sun shuka albasa, mun ga tomati, mun ga kaya iri-iri na. Sai dai mu ma Allah godiya da ya gwada mana wanga ranar da wanga aikin da aka yi kuɗi ne da Nigeria su sun kai shi, babu kuɗin wani na waje ko guda, kuɗi mu ne da mu mun ka tarbata cikin wanga gidauniya mun ku zo mun kai. Don sai dai mu Allah godiya da ya gwada mana yau mu da kanmu muna samun incin kanmu da kanmu. Kuma aikin ga ba wata wani kamfani na waje ba ne yake sha, mu ne da kanmu, kamfani ne namu na ƙasa na gida da ake ce ma wani ha shine ya kama aikin ga. To kuma mu ma Allah godiya, mun ga kuma an ɗauki mutane da yawa aiki yau, yara samari matasa sun samu aiki, kuma mun ga mata da su aiki cikin gonakai su ma suna da fifi godiya ga wanga aiki da an ka zo an ka yi. Sai dai mu ma Allah godiya da suna shugaba Fonds de Solidarité Madame Raki Musa Hassan, da suna mai girma mai martaba le président de la République Abdurrahman Tchiani, da suna shugaban gwamnati Alhaji Muhammad Lamine Zeine, muna kai godiyanmu ga 'yan ƙasa, muna kai godiyanmu ga 'yan ƙasa da sun ka ba da amana, sun ka ba da goyon baya, sun ka kawo tasu tallahi cikin wanga gidauniya da ta ba mu inci mu yi wanga. Muna kira gare su kuma su ƙara kawo gudunmuwarsu saboda mu samu mu yi projet da yawa, mu kawo musu tallahi fiye da abin da muka gani kwa.
A ganin kuma fa'idar waɗannan ayyukan, gwamnan jihar Diffa General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma ya yi godiya kamar haka zuwa ga duka 'yan Nijar.
Sun zo sun gane ma idan su gashi aiki yana nan yana ci gaba. Wannan aiki da wannan dama don mu gode ma shugabanninmu da suka yi mana wannan taimako, kuma muna gode ma shi kan shi fonkin da ya ba mu wannan kuɗi. To sai dai kuma muna kira ga mutane don su ci gaba da kawo taimako, su kawo gudunmuwarsu cikin wannan gidauniya don saboda suna ganin irin ayyukan da ake yi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma muna fatan su masu aikin wannan za su yi ƙoƙari su yi da aiki kamun damuna ta zo. Mutane sun sa mana ido su gani abin da za mu iya yi da kanmu, mu kuma mun imanin muna iya yi. A wanda suka kawo gudunmuwa muna godiya, kuma muna fatan za su ci gaba da kawo mana gudunmuwa don saboda da kansu irin ayyukan da ake yi.
A ƙarshen wannan fita da tawagar ta isa Lycée Idris Alauma da Ecole Bukari Sabo, inda anan ta ziyarci irin kujerun da ɗalibai suka gyara a cikin tsarin furojen nan da ake kira ilimi da nasiha, wanda shi ma asusun ceton ƙasa ya ƙirƙira shi.
Irin wannan tawaga ta ceton ƙasa wato FSSP da ƙarshen jagorancin mataimakin shugaban gidauniyar FSSP na farko Bara Amadu ta kasance a jihar da Magaram, inda nan ma suka gana da magabata na bariki da ma na gargajiya, inda suka yi musu bayani dalla-dalla kan inda aka kwana dangance da ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa da suke yi. Wannan kuma musamman ma dangance da kiran da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban kwamanda askarawan Nijar Janar Abdulrahman Tchiani ya yi da kowane ya ƙoƙarin ganin cewa ya taɓuka abu a zo a gani na saka wa'annan kuɗaɗe a fannin tsaro da taimaka ma 'yan rabana ka wadata mu da ke cikin halin kakanika a koda yaushe. Wannan tawagar ta FSSP ta yi bayani dalla-dalla tare da jan hankalin al'umma da kowane ya mai da gaba wajen ganin cewa ya bada tashi gudunmuwa domin kare martaba ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara daga ƙasar jamhuriyar Nijar? Haka zalika wanne fata za ka yi wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa irin mulkin da yake gudanarwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar? Haka zalika muna so ka faɗa mana ayyukan da kake gani Abdurrahman Tchiani ya kamata ya yi kafin ya sauka daga kan kujerarsa ta shugaban ƙasa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma wanne ayyuka ya yi waɗanda suka burge ka tun bayan hawansa kan kujerar? A yanzu haka mai sauraro, kai ma kana goyon bayan cewa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da gudanar da mulkinsa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar har zuwa wasu shekaru, ko kana ganin cewa ya sauka a wannan shekarar a dawo da hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum?
Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon domin jin ta bakinka a kan waɗannan rahotannin da muka kawo maka. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.